Ji labarin mutuwanmu, ku yi mana addu'a, ku roƙi Allah ya karɓi ayyukanmu. Ba mu da matsala yanzu a duniya wadda ta wuce ƙaƙa za mu mutu. Na biyu, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahi wallahi ba mu sani ba, amma yana yiwa addu'o'inku su taimaka Allah ya yahi zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala ali. Yadda da Qur'ani, ya Allah, mun yadda da sunnan manzon Allah. Ba za mu ƙaryata aya ba, ba za mu ƙaryata hadisi ba. Ubangiji, ka shaide mu sam'an wa ta'atan.
Ya haƙuri mala, dama an ce tsaye da kai saboda hankalin kai ta.
Saboda haka ya
Dama an ce tsaye da kai.
Ya ƙasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurukum jami'an. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. Fa amma man khafa maqama. Mutuwa, wallahi mutuwa za mu yi. Kuma wallahi ina gaya muku gaskiya, yanzu nan a mimbari Allah ya karɓi rayuwata, ya yi yankan hujja da ni. An dai ba mu dama, mun bi da motoci, mun bi da jiragen sama, mun yi da speaker, an yi da ƙasar mai zare, an yi a Sunna TV. Ai mun gama iya da saƙo. Bashin da Allah bi mu, mu yi aiki da abin da muke gaya mu, shine bashi da aka bi mu.